السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد. Ba mu gushe ba muna magana akan illar shaye-shaye, musamman giya, musamman a lokacin an fi amfani da giya. Daga baya an ƙirƙiri abubuwan da ke sa maye da yawan gaske, kuma dukkansu suna da irin tasirin da giya ke haifarwa. Dukkansu suna da wannan illar da mummunan tasirin da giya ke haifarwa. Mun ji yadda musulunci yake kyamar aurar da mashayi, ya ɗauki abin a matsayin laifi ne babba. Saboda me? Saboda likai la yansha jailin min al-marda aw lusus, dan kada a samu wani sabon generation, wata al'umman da za ta biyo baya wacce ke cike da marasa lafiya da 'yan fashi, wal ma'atu aw ma'atuhin, su ne waɗanda suke masu ƙarancin ƙwaƙwalwa da hankali. اعتبر الإسلام الزواج من المدمنين على شرب الخمر جريمة فادحة. Musulunci ya ɗauki cewa aurar da aure ko aurar da mutum mai shan giya, masu dawwama a shan giya, wani laifi ne babba. Imamu Sadiq an ruwaito yana faɗi cewa ayyuma imra'atin ata'at zawjaha wa huwa sharibul khamr kana laha min al khata'a ya bi adadi nujumi sama, wa kulli mauludin yulad minhu najis, ولا يقبل الله منها صرفا ولا عدلا حتى يموت زوجها أو تخلع عنه نفسها. So auren mashayin giya dai matsala ce. In ko ya faru, to lokaci bai kure mata ba, ko dai ya bari ko su rabu. Na taɓa ganin wasu family a Kano da haka kawai saboda kuɗi, yarinyar ma akwai wanda take so, amma wannan mashayin giyan shine mai hali, ya shiga ya fita, suka tilasta mu aurenta. A ƙarshe ya zamana shi baya sallah, kuma bata isa ta yi sallah ba. Kai sai da ta kai ma yarinya ta dinga lalacewa, aka ga za ta mutu. Wai wani lokaci in ya sha giya a buge sai ya zo ya fitsari a roba ya bata, ya ce sai ta sha. To sun kashe auren, amma an riga an nakasa ta, an cutar da ita. Shi yasa musulunci yana ganin cewa lokaci bai kure ba, in ma mutum yana zaune da mashayi to gwanda a rabu. Ba a son rabu aure, amma wannan mutumin gwanda a rabu da auren. Imam Sadi yake cewa ayyuma imra'atin ata'at zawjaha, duk matar da ta yi wa mijinta da'a wa huwa sharibul khamr, alhali mashayin giya ne, kana laha min al khataya, ta kasance tana da zunubi bi adadin nujumi sama, gwargwadon taurarin da ke sama. Wa kulli mauludin yulad minhu najis, duk ɗan da za a haifa daga wannan mashayin najasa ne ɗan. Wala yaqbalu Allahu minha sarfan wala adla, duk aikin da ta yi na ibada ko wani adalcin da ta yi ma Allah baya so, hatta ya mutu zauji, har sai wannan mijin ya mutu, aw takhla anhu nafsaha, ko ta rabu da shi, ko da da hanyar kul'i ne, ko da don ta mayar mai da sadakin shi ne ta rabu da shi, to yafi zama da mashayi illa ne. So kaga bincike kafin aure wani abu ne wanda yake muhimmi, musamman a wannan zamanin namu. Tuntuni ma ana bincike, yana ɗaya daga cikin abubuwan da shari'a ta wajabta maka faɗin gaskiya. In an tambaye ka dangane da mutum, aka zo ana bincike ka gano akan aure ne, to kakka ha'ince su, ce eh gaskiya na baya da matsala sai shan giya. Eh yawa za a ce wai ka cuce su, to duk bakin cikin da za su ce wallahi sai dai ba a tambaye ka ba, ka tona.
Amma dai ka ce baka sani ba, ai baka da laifi.
A idan an riga an nemi.
An nemi shaidar ka, dole ka faɗa gaskiya. Duk abin da za ka yi dole ne kakka ya inci.
Irin malami a wani sakin nan ma haka. In an zo Amma kuma da ka faɗa sai aka bar tsarin da kuma aka yi aure.
Eh, shi ma a faɗa. Yau wato ka gani, daga baya in ya sake su ka fita haƙƙinsu. Ko a ce gaskiya dan abinci akwai a gidan, amma dai mai duka ne. Wato ka faɗi gaskiya. Wannan gaskiyar wajibi ne shi, sai dai ko matar da ta rabu da shi haka ya faffasa mata fuska, kuma duka fuska yake yi saboda ya zama na in ya rabu da mace to ya riga ya jikkata halittarta. To wannan wajibi ne ma ka faɗa. Mutan dama sukan ma je su ƙoƙari su bibiya har sai sun faɗi. In aka san mutum mugu ne da irin ɗabi'unsa, maƙotan ne za su dinga bibiya. Da sun ji yana neman aure ko a ina ne, sai a bi a je a ce to za mu fita haƙƙinku, wane ne muka je ya zo gidanku neman aure, to ga irin ɗabi'unsa, in za ku bashi ku bashi, kun san waye, mu mun faɗi haƙƙi. Wannan abin da suka yi gaskiya ne, ya yi kyau. Saboda me? Saboda irin su kyau su rayu ba mata. Haka nan mace muguwa ce. Horon nan ina magana akan labari ne ake yi na maha'incin makoci. Shi wannan irin makocin shi bai san cewa ha'in ba ne. Sai zama na makocin matar shi ta rasu, wata mata ta gudo daga wani gari ya zo tana neman aure, sai ya aure ta. Yana ana ɗaura aure, tafiyar ta kama shi a ranar buɗin kai. Sai ya gaya wa makocin shi cewa tafiya ta kama shi, ga amanan matar shi na yin tafi. A ce ita kuma matar tana da matsalar ciwon X. Likitan da yake duba ta, tana shan magani, ta dage yayi yayi kan kakkai aure, sai fahimci ita ta ƙi yadda sai ta yi, kuma tana ta auren. Duk inda ya je sai ya ɗaukan makan shi bi, duk inda ya ji ta je sai ya yi ƙoƙari ya je don ya hana auren. Yana zuwa sai ya dace da a ranar da ya zo ya yi magana, suka shigo gari lokaci ɗaya da wanda ya aure ta. Da ya bincika garin, ya sallama da shi, ya ce kai ka aure wannan matar? Makocin ma ya zo, suna zaune ana fira. Ya ce to kaga wannan fayil ɗinta ne, tana karɓar magani, tana da abin nan ciwo, kuma ana ɗauka. Akwai wanda kilan bai kai marhalar da sai an ɗauka ba, ana shan magani za a iya control. To ita dai nata za a ɗauka. Sai ya ce alhamdulillah. Sai makocin ya fashe da kuka, sai ya ce ka daina kuka, ai Allah ya taimake ni, ba abin da ya faru, ba abin da ya faru a tsakani. Ashe wannan makocin nashi ya ci amana. A lokacin sai ta bayyana, ce wallahi na ci amana ka ne. Ya ce to Allah ya tsine ma, amana kuma ta ci ka, ba shi kenan ba. Na farko shari'a ta haramta aure a tsakaninsu. Balantana a ce da lokacin da nake gaya wa iyalina kan wannan, ta ce to shi kenan shi ba sai aure ta ba. A na ce a ai yayi zina da mata aure ne, yana sani, saboda haka ba aure a tsakaninsu Har abada.
har abada.
Mafi yawan malamai sun tafi akan haramci ta na abadi ne ma. Kai in ma mutum da zai nemi auren mace ya aure ta a daidai lokacin da take cikin idda kuma ya sani, shi kenan, shi ma a nan gurin ba aure a tsakanin su har abada, musamman wani abu ya faru a tsakani, balantana zina. So ala kulli halin dai akwai illa, duk da cewa akwai wasu malamai da suke da cewa zai zama hara abin nan ne suka tsabbaka, kamar su sai fadlalla suke ganin cewa wannan hukuncin makaruhi ne mai tsanani. Amma irin su Imam Khomeini da dukkan mashahuran malaman Shi'a su haramci ta abadi ne in aka samu. Eh, saboda haka kaga irin wannan yafi ya samu kanshi a mugu. So kenan a nan gurin mace ta zama ta auri ɗan giya, kaga akwai hatsari. Da'a da ake samun lada sai zama ita a da'arta zunubi za ta samu. Abu na uku daga cikin hali da ake buƙata shine alhalatin nafsiyya lil abi wal ummi.
Hali na ɗabi'a na uwa da uba suna tasiri a wajen ɗa. Innal halatin nafsiyya lil abi wal ummi hiya al ukhra tantaqilu lil walad bila shak. Irin ɗabi'ar uwa da uba yawanci, ba dole ba ne ko da yaushe, amma yawanci suna na ɓaltuwa, suna zuwa ya zama na ɗa ya ɗauki irin wannan hali ɗin. Yawanci ana samu. Misali, akwai wasu nau'in na ɗabi'a, ka ga wani yaron marowaci ne saboda iyayensa marowata ne, wasu yaran masu kyauta ne saboda iyayensa masu ne kyauta ne. Ana samun wannan. Wani yana da ƙyashi, bai san baki, da ya ga an zo bako gidansu sai ga yana tattara kayan wasan shi ya ɓoye. To alamu ne na kilan ya yi gadin ruwa. Amma wani yaron da ya ga baki, haɓa murna, sai ta kwaso kayan wasansa yana baje mishi sai me sai wata. To akwai ɗabi'a wanda ba dole ba ne sai ya gada, amma haka yake. An ce akwai Hatimu Ta'i, wanda malamai Larabci da adabi suna buga misali da shi akan kyauta. Lokacin da ya rasu, sai wani kaninsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya sai ya ce a ai shi ne zai mai gurbin yayan shi a wajen kyauta. Sai uwa ta yi dariya ta ce, wallahi ba za ka iya ba. Ya ce ba zan iya ba, alhali abin da ya yi shi shi ya yi ne. Ya ce to ai ɗabi'ar ku daban-daban ce. Ta ce lokacin da nake goyon yayanka Hatimu Ta'i, idan aka zo da wani jariri sai ya yi ƙoƙari ya kamo shi, shi ya sha nono ɗaya, ya kama ɗaya jaririn yana so shi ma ya sha ɗayan. Ya ce amma kai idan ka ga wani yaro na farko daga ka kama nono sai ka riƙe ɗayan saboda kawai ne ya sha, ko baka ga kowa ba balantana ka ga wani tun kana jinjiri. Saboda haka ba halin kuɗi ba, shi wannan tun a halittarsa haka yake, mai kyauta ne. Nonon shi ma sai ya zaɓa, sai ƙoƙarin ɗayan shi ma a jawo shi, shi ma ya sha. So akwai wasu nau'in na halaye, wasu suna da su tun suna ƙanana. Wani lokaci kai kanka za ka iya tambaya sai a gaya maka halinka tun kana ƙarami, duk da cewa mutum yakan canza in ya girma. To in Allah ya taimake kana da wasu halaye masu kyau kana ƙarami, to dawo da waɗannan halaye yana da sauƙi. Dandanan za ka iya komawa cikin wannan halaye ɗin. Shi ne yake faɗi a nan gurin cewa lallai hali na ɗabi'un iyaye yakan ciratu zuwa ga 'ya'ya. Fataqwal abu wa taharatul um lahuma asaruhum al-ijabiyya fi nafsi tifl. Idan uba ya zama mai tsoron Allah, uwa ta zama mai kamun kai, mai mutunci, mai mutunta kanta, to tasirin wannan abun mai kyau yakan nakaltu ya zo wajen iyayen 'ya'yan da za su haifa. Kama anna khiyanatul ab aw al um, kaman cin amana na uwa da uba, laha asaruha salbi fi nafsiyatihi, zai zama yana da mummunan tasiri a wajen 'ya'yan su. Kenan tun farko mutum in yana so ya ga irin samfurin ɗan da yake so, to ya lura da irin uban da zai zaɓa mai. In kana son ka ga irin 'ya'yan da kake so, ka lura da uwar da zaka zaɓa. Su tarbiyya tana farawa ne tun daga wajen neman aure. Kuma wannan ya hau kan iyaye su gina 'ya'yansu akan sifofi na kamala. Kuma uwa gaskiya ta fi tasiri a wajen uwa a wajen 'ya'yansa ta mata, sai ta nuna mata menene ake buƙata a aure, ga irin sifa ta kamalan da in aka same ta to aure ya fi inganci, an fi zaman lafiya, kuma wannan zai taimaka wajen samar da zuri'a na gari. Iyaye mata su za su yi wannan aikin, kamar kuma ba zai yiwu ba sai ta ja ta a jiki an mai da su kawaye ko. Amma lokacin da hantara abu kaɗan kaga mutum ya hantari ɗansa, wannan hantara da can ana ɗaukan shi shine hanyar tarbiyya, amma gaskiyar lamari yanzu ya tabbata ba shi ba ne, saboda mutum ya fi tasirantuwa da wanda yake so.
So idan mutum ya yi tasiri aka samar da soyayya a tsakanin a yalla bai na ruwanka, mutum na da haƙƙi, yadda kake da yanci haka take da yanci. Wai shi bai yadda ta fita ba, shi babba ne, saboda haka ya kamata ta dawo. An gaida Muntazar. Ala kulli hal, so a nan gurin kana buƙatar jan ɗanka a jiki. Kakka bari yarki ta dinga jin cewa wata ƙawarta ta fi son tafiye da ke, saboda za ta fi amincewa shawarar ƙawar a kan naki. Iyayenmu maza da mata muna da irin wannan ɗabi'ar a da ba mu cika jan 'ya'yanmu a jiki ba, saboda haka ba ma sanin matsalolinsu. Saboda baka ja mutum a jiki ba, ya za a yi ya gaya maka damuwarsa? Amma in ka ja mutum a jiki, kowane abu ne zai gaya maka, ko da kuskure zai aikata zai nemi shawararka. To in ka ba shi daman da zai gaya maka, to kai kuma sai ka yi amfani da hikimomi wajen raba shi da abu mara kyau da saita shi akan abu mai kyau. Kuma mutum ya zama zai ba da shawara ta gaskiya ne, ba tare da la'akari da son zuciya ba. Wani lokaci iyaye sukan bi son ransu su ba da shawara. A'a, ka lura da abin da mutum yake so, kuma sai ka lura da shawarar da ya nema a wajenka, mecece ta dace da shi tsakani da Allah ka ba shawara. Ba dole sai ya karkata ba. Ɗanki tana da samari guda biyu wanda duk tana bukatan aure, kin tabbatar da cewa wancan ya fi halin kirki, ya fi halin girma, ya fi to, amma yana da ƙarancin abubuwan more rayuwa. La'alla ɗan abubuwan da za a yi na bajinta shi ba zai iya yi ba, wancan zai yi. Maimakon ki ba ta shawara na gaskiya, ko da kin gane cewa ma ta fi son wannan mai ƙarancin abin da ake ce mishi masu gida rana. Kun san masu gida rana? Kuma kuna faɗin haka ko? Kuɗi su ake cewa masu gida rana, saboda a ranar gidansu yake, sai an samo su a rana sai a zo a amfana da su a ina? A inuwa. To a nan gurin ba ta shawara na gari, ka faɗi gaskiya. An ce akwai lokacin da na ji wani malami na kawo kissan nan, Hadi Mudarrisi ne, cewa wata mace ce saliha, sai mijinta ya shahada, sai zama mutane uku suna son aurenta. Mutum na farko da ya nemi auren Mu'awiya ne. Sai a hanya waye ne mai je neman mishi auren? Sayyidina Abu Huraira. Ya ce da Allah in ka ambace ni wajen wance. Shi kenan a hanya sai game da Imam Husaini, tunda ba a riga an wato ya halatta neman aure, mutum uku huɗu duk za su iya neman auren mace ɗaya, amma da an karkata wajen mutum ɗaya to ya haramta sauran su ci gaba. Duka Shi'a da Sunna sun yi ijma'i akan wannan. Sai Abu Huraira yana cikin tafiya sai ya gamu da Imam Husaini. Ya ce, Abu Huraira, ina za ka? Ya ce, zan je wajen wance ne, Mu'awiya ya gaya min cewa yana santa da aure, ya aike ni. Sai Imam Husaini ya ce, to in ka je ni ma ka ambace ni a wajenta. Da ya je wajen ya yi sallama da ita, sai ya gaya mata, ya ce mutum uku na neman aurenki. Ya ce su waye wa'annan? Ya ce da Mu'awiya da Husaini da ni. Kaga ya faɗi gaskiya. Sai ya sa kan shi. Sai ta ce, to idan zan nemi shawararka, wa za ka sa in aura? Sai ce, idan kina son duniya ba lahira, to ki auri Mu'awiya. Idan kina son duniya da lahira, ki auri Husaini. Idan kina son ba duniya ba lahira, gani. Wato yana nufin shi bai da kuɗi, Kuma ba ya da wayannan mukaman irin na Imam Hussein. Kaga tsananin gaskiya ya faɗa a nan gurin. A wajen sai da hajjin mudarrisi na taɓa jin shi na faɗin wannan ɗin. So kai da ake neman shawaran ka, ko da in ka faɗa ba za ko akan kanka ne ka faɗi gaskiya. Anan ya faɗi gaskiya hatta akan kansa. Ya sa a to in dai tana da hankali za ta da gudu sai ta auri ta zaɓi mai duniya da lahira, ta zaɓi Imamu Hussein. So a nan gurin halaye suna tasiri. An ruwaito daga Imamu, daga Hussein bin Basharin Alwasiti kala, yake cewa katabtu ila Abil Hasan Rida alayhi salam, na rubuta wasiƙa zuwa ga Imam Rida anna qarabatan qad khatabat ilayya wa fi khulqihi su, anna fi qarabatin qad khataba ilayya. Shi wannan mutumin Hassan bin Bashar al-Wasiti ya rubuta tambaya ya aika wa da Imamu Rida, ya ce akwai wani makusanci na, ɗan uwana ne na jini, ya nemi aure a wajena, wa fi khulqihi su, amma gaskiya a halinsa yana da mummunan hali, wato yana da mummunan ɗabi'a. Faqala alayhi salam, sai Imam ya ce mishi la tuzawwiju in kana sayi'ul khulq, kakka yadda ka aurar da shi matuƙar kasan yana da mummunan halaye. Irin wannan ruwaya din na sha faɗanta cewa wani ya taɓa neman Imamu Hassan Askari zai aurar da shi ne, sai nemi shawararsa, yastashiru fi tazwiji ibnati, faqala lahu, sai Imam ya ce mishi zawwijha min rajulin taqi, aurar da yarka ga mutum mai takawa, fa innahu in ahabbaha akramaha. Sai Imam ya gaya mishi fa'idar aurar da ya ga mutum mai tsoron Allah, ya ce fa innahu, lallai mutum mai tsoron Allah, in ahabbaha akramaha, in ya so yarka zai karrama ta, zai mutunta ta, zai daraja ta. Wa in abghadaha, idan ta dinga mishi halin da ya tsane ta, saboda kiyayya ai ɗabi'an mutum ne yake haifar da shi, kamar yadda soyayya ɗabi'a ke haifar da soyayya. Fa in abghadaha, idan ya tsane ta, lan yazlimha, ba zai taɓa zaluntar ta ba. Halaye wani lokaci sai mun taimaki ‘ya'yayenmu wajen kyakkyawan zaɓi. Akwai ‘yata da na riƙe ta tun tana ƙarama, na aurar da ita, da yake mai biyayya ce, mai sauraron shawarwari ne. Lokacin da wani ya zo neman aurenta, mai matsakaicin rayuwa ne, amma mai gaskiya ne, kuma ba ɗan kwalisa ba, kuma sai zamana ba a cikin birni yake ba, shi yana da ɗabi'unsu ɗin nan na irin garuruwan da ke wajen birni, garinsu ba nisa sosai da cikin Kano, amma yana da ɗabi'a masu kyau. In ya tashi zuwa sai je har irin su Kanya ne, su wane ne, irin abubuwan da mutan da su suke irin wannan tsaraba ɗin, za a gan shi ya kawo wannan tsaraban ya zo. Sai na ga take-taken ta, tana ganin in ya ga dama sai ya jera zuwa da kaya kala ɗaya. Sai na kasa daurewa, na ba ta shawara, na ce ni kuwa ba zan tilasta miki ba, kin san ba ma auren dole, amma zan ba ki shawara. Mutumin nan salihi ne, ya cika sharuɗa na gaskiya, saboda na zauna da shi, na tattauna da shi. Yi ƙoƙari ki buɗa mishi zuciyarki, ki ba shi dama, ki saurare shi, ki fahimce shi. Sai zama tana da safin zuciya, tana da fushi, abubuwa da yawa za ta yi mishi. Wani lokaci in ta ɓata, ta yi abun fushi, in ya zo zai tafi, aka gaisa da shi, sai ce dan Allah a dinga lallasan mun wance, tana fushi akan kaza akan kaza. To wallahi da ta aure shi sai zama na aurar da 'ya'ya uku, amma gaskiya ba wanda ta yi dacen miji kamanta. Akwai yayyinta waɗanda suna da masu kuɗi ne sosai, Amma dukansu suna cewa wance ta fi musa'an miji. Mutum ne salihi, ɗabi'un nan ya mai da ita. Yanzu in kika ga irin soyayya ta yadda inda za ta zo wajenmu wani lokaci, akwai lokacin da ta zo sai ta dace za a awara, bata san an tanadan mata wanda ita ma daga baya za ta yi amfani da shi ba. Natan da aka yi sai ta ajiye, ake cewa wai za ta kai mishi ne. Ka ce to ai ga wani ma da zaki tsaraba a can sai ki soya. Soyayya ne tsanani za ki gani a alaƙarsu. In ana magana ta ce ita bata taɓa ganin fushin shi ba. Akwai lokacin da ta yi naƙuda, ta tafi asibiti, an je haihuwa, haihuwarta ta fari fa. Bayan irin abubuwan da aka sani yadda mata ke ɓata kayayyaki kafin naƙuda da aka fara a gida, ya kai ta asibiti, kafin ta dawo ya gyara gidan, ya wanke komai kaya. Tana nan wani lokaci da kanta fa ta haihu, kuma ta saba aiki, an mata tarbiyyar aiki, amma mafi yawan lokaci sai ka ga haka kawai sai wanki da daddare, sai ya tattara duk kayanta ya haɗa ya wanke goge. Kuma malamin makaranta ne, yana karantarwa a sakandare. Duk zahirin shi a lokacin neman aure tana ganin bai mata ba. To yanzu da ta je ta bi son ranta, ta je ta aure dan zamani ba. Kullum soyayyar su karuwa suke. Yanzu Allah ya ba su 'ya'ya guda biyu. So abin da ke da muhimmanci a aure hali. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam a ruwayan da ake ruwaitowa yake cewa idza ja'akum man tardawna khulqahu wa dinahu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idza ja'akum, idan ya zo muku, man tardawna khulqahu wa dina, wanda kuka amincewa halayensa da addininsa, ku aurar da shi. In ba ku aikata haka ba, to fitina ne za ta wanzu a bayan ƙasa, saboda zai zama mutanen banza ake bawa aure da fasadi. Wani malami na ji shi a Sunna TV yana kawo misali, cikin manyan malaman 'yan salafiya ne, wannan da daɗewa ne, na ji shi yana bayani akan fassarar wannan hadisin da cewa shi wani malaminsu mutumin Yaman ya ga wani matashi, sai ya lura da addinin shi, bai tsaya ya yi la'akari da halinsa ba, sai ya aurar da shi ɗansa. Ya ga mutumin nan da kakke ne, kun san irinsu, kila ya iya ɗage wando, ga gemu, ga yawan tahajjud, sallar dare, ga aswaki, ga ƙur'ani. Saboda haka duk irin wayannan ɗabi'un ya cike sharuɗan su a wajen shi. Ya aurar da shi ga wannan mutumin, sai ya zama na ashe yana da mugun hali. Wani lokaci ana cikin tsananin sanyi, in kun san sanyin da ake a Middle East ba ƙarami ba ne, mutum zai iya daskarewa kamar ka sa shi a firji, zai iya matar duka ya koro ta waje. Maƙotan su za su kama yarinyar su shiga da ita gida. Duk lokacin da ta nemi ta kai ƙara, baban baya saurara, cewa wannan bawan Allah ne addini. Sai da makotan suka ce in dai kana son wannan yar ka a kashe maka ita, gaskiya ka raba auren nan. Daga baya da ya gane ya raba auren, sai da kan shi malamin yake cewa ni ne kuskure, manzo ya gabatar da hali kafin ma addini, ni sai na gabatar da addini na akasta. A rayuwar aure abin da ke da mahimmanci halayen. Addini na fasin ne, mai halin girma dole dama yana da addini, sai dai ba zuzuta addini na riya ba. Wani lokaci addini na riya kawai, ka ga mutum na riya zahirinsa yana nuna mai addini ne, amma ba da addini. Sai an gwada ne za a gane, don jarabawa take bayyanar da hakikanin mutum. Ana iya gane mai addini na gaskiya in ka zauna da shi, in ka mu'amalance shi. Kuma khairukum khairukum li ahlihi, haka manzo ya ce, mafificin ku shine wanda ya fi ku a iyalansa. Wa ana khairukum li ahli, manzo ya ce shi kuma shi ya fi su.
To irin wannan ne kamata mutum ya kalla, ya ƙarfafa 'ya'yayensa, musamman 'ya'ya mata, saboda su ne ake cuta. In mace ta auka kan tarkon mugun miji, to ita an riga an saryar da rayuwarta kenan. In mace ta yi rashin sa'a tun a aurenta na farko ta auka cikin wannan, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa rayuwar ta wanzu a haka, bayan da za a yi ana ta haihuwa saboda Allah ya yi akwai zuri'a a tsakani, to sai ga ana zaman doya da manja, haka za ta karasa rayuwarta. So in aka yi zaɓi na gari, Allah ta'ala ya taimake su suka sami miji salihi na gari, to insha Allahu za su mori rayuwa. Shi yasa a nan gurin Imam yake cewa kakka aurar da shi matuƙar yana da mummunan hali. Fallazi ya tatallau ila auladin salihin, mutumin da ke burin ya samu ƴaƴaye salihai, yajibu alaihi, kina ya wajaba a gare shi an yaktara almar'atu tahira, ya zaɓi mace mai tsarkin hali, mai kyawawan ɗabi'u, fi nafsiha, akan kanta, mislu ka mislul fallah, ya ce misalin shi kamar misalin manomi ne, allazi yuridu al-husul ala samaratin jayyida, wanda yake so ya samu 'ya'yan itace masu kyawu. Fala budda lahu an yabzuru bazaratahu fi turbatin saliha, to dole kuwa a gonar da zai shuka ya zama ya samu gona wacce ke da ƙasa mai kyau. Wa illa, in ba haka ba, fa fasadu turba yu'assiru fi samara, idan ƙasa mummuna ce ba ta da kyau, to yana tasiri a irin 'ya'yan da za a samu na tsirrai. Li'anna turba hiya masdaru ghaza'i samara, saboda ƙasar ita ce masdarin da wannan 'ya'yan marmarin suke ci daga jikinta. Kama anna ahsha al'um masdar rizqil janin, kamar yadda cikin uwa shine masdarin arzikin yaro. Za ka samu duk abin da yaro zai rayu da shi daga jikin uwa ne. Cibiyar nan da sai an yanke ta da Allah ta'ala ya dan fare, ai yaro inda za ka ga tsakanin an nuna shi, za ka ga baya numfashi ko bakinsa da komai baya buɗe baki. To ta ina yake? Yana amfani da hatta numfashi ne ta hanyar zuciyar mahaifiyarsu, da shi yake cin abinci. Duk abin da ta ci shi zai gangaro ya shiga cikin jikinsa. To kenan abubuwan da yake gina yaro ya fi tasiri a jikin yaro za ka samu daga uwa ne. Ya zo daga Imamu Sadiq yana cewa tuba liman kanat ummuhu atifa, madalla da mutumin da ya zama uwarsa tana da iffa, uwarsa tana da iffa. An taɓa tambaya kan mahaifiyar Shekul Ansari. Shekul Ansari shine marja'in da ya fitar da manya-manyan maraji. Duk su Imamu Khumaini almajiran almajiransa ne a duniyar Shi'a. Wani gwarzon bajimin marja'i ne da aka yi shi a Najaf. Sai wasu suka je suna tambayan ta mahaifiyar dangane da shi, sai ta ce ba mamaki zama marja'i, inda ana wuce marja'i ma zai zama. Ta ce saboda na farko tun da ta yi cikin shi ta shagalta kanta da yawan karatun ƙur'ani, yawan nafilfili, kuma tun da take ba ta taɓa ba shi nono ba sai ta yi alwala. Duk lokacin da za ta ba shi nono sai ta yi alwala. Ta ɗaukan ba kanta wannan, ta yi nafila sai ta ba shi nono. A haka ta dinga tarbiyya, ta dinga yi burinta kawai don ta gina wannan. Sai gashi ya zama masdari. Kaga duk abin da ya samu da duk yau duk su Imamun Khomeini da aka yi su sai ko isuwaye, duk natijan abin duk da suka zama tana da kamasho wannan uwar. So aiki ne ja, amma mutum zai iya yi, za a iya. Saboda haka a nan gurin Imamu Sada yake cewa duba liman kanat ummuhu afifa, madalla da wanda mahaifiyarsa ta zama mai kamun kai. A wani wajen Imamu Ali yake yin wasiya, wa huwa yusi insanun.
Yana yi wa wani mutum wasiya, me yake yi? Bi ikhtiyari zawjati salihah, cewa lallai dan mutum zai zaɓi ya zaɓi mata saliha, likai yahsal minha ala auladin salihin, saboda ta hanyar mace saliha ne zai sami ƴaƴaye salihai. Ga abin da Imam yake faɗi, yake cewa unzur fi ayyi shay'in tada waladak, ka lura ina zaka ajiye ɗanka, fa innal irq dassasun, saboda asalin komai wannan jinin genetic yana da tasiri a cikin jini, zai tabi. Akwai gado na halitta, gadon ɗabi'a, gado kala-kala da mutum zai iya samu. At-tarbiyatu wajibun shar'i. Inna tarbiyatu sahiha, lallai tarbiyya mai kyau ingantacciya, hiya alwasilatu alwahida li bina'i jailin salih, ita ce hanya ɗaya tilo da ta hanyar ta ne kawai za a iya gina sabon generation, sabon al'umma waɗanda za su taso salihai. Kama annaha wajibun shar'i, kamar yadda yin tarbiyya wani wajibi ne na shari'a. Walaysat amalan mustahabban aw mubahan, ba wani aiki ne na mustahabbi ba ko aiki na mubahi. Mai ma'anan mubahi? Akwai abin da malamai suke ce mishi al-ahkamul khamsa, wasu hukunce-hukunce guda biyar wanda kowane abu a duk duniyan nan yana da ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen. Duk abin da ka kalle shi baya fita daga ɗayan hukunce-hukunce biyar, so ake ce musu al-ahkamut taklifiyatul khamsa. Wanne ne hukunci? Ko dai ya zama wajibi ko ya zama haramu, ko abu ya zama wannan abun wajibi ne ko wannan abun ya zama mai haramun ne, shine guda biyu. Ko ya zama mustahabbi ne yin shi, ko ya zama makaruhi. Shi wajibi shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya zama ya lizumta, saboda akwai wata maslaha mai ƙarfi a cikin aikata shi, ta yanda Allah ya wajabta a aikata kuma ya haramta mai bari. Shine wajibi din. Wajibi ne na shari'a cewa dole sai an yi, kamar su azumin nan da muke yi, wani yana ɗauke wani azumi ko ba ya ɗaukewa? Eh, babu. Duk soyayyar da ake yi da miji, ba za ki ce kai yau dai ka huta, ka yi aiki da yawa, zan ɗauke ma azumin nan. Ko shi ya zo ya ce miki haka nan. Wannan wajibi ne da ya hau kan kowa, kuma dole kowa ya yi da kansa. Haka lamarin yake. Ki ƙyale shi mana da wani dalilin. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad ali Muhammad. So a nan gurin wannan soyayyar da ke ciki tsakanin miji da mata ba zai sa ɗayansu ya ɗauke wa ɗaya ba. Wannan wajibi ne. Duk abin da Allah ya wajabta shi akwai hikima akan wajabta shi, kuma fa'idar na komawa zuwa ga waɗanda aka wajabtawa. Hakanan duk abin da Allah ya haramta shi akwai hikima cikin haramta shi din. Wayannan su ne biyu. Hakanan duk abin da Allah ya sanya shi a matsayin mustahabbi shine yin sa ba wajibi ba ne, amma an kai zaka samu lada. Duk abin da aka ce maka makaruhi ne, yin sa ba a so, amma dan kayi ba za a rubuta ma zunubi ba. To hatta makaruhi barin sa akwai fa'ida a ciki. Zaka samu hatta a likitance, misali kana shan ruwa, yana ɗaya daga cikin karhanci mutum ya kafa ƙwarya yana tasha yana numfashi a ciki, da ya haramun ba amma makaruhi ne. To yanzu a likitance ba yana da matsala ba wannan? Yana da matsala, saboda numfashin shi da yake fitarwa zai iya zama yana da illa, ya fitar da wasu virus ya shigar da su kuma ya sha. To irin wannan abubuwa din za ka samu shari'a in mutum ya kiyaye mustahabbai to zai amfana, in ya kauce wa makruhai shi ma zai yi mai zai amfana. So a nan gurin to wanda ba baya cikin wa'annan, sai Allah ta'ala ya baka wata faraga cewa Misali, ka sha ruwa, bari kamar taɓa kumatuna yanzu da na yi, yana cikin wajibai ko baya ciki? Yana cikin haramun? Baya ciki. Mustahabi ne? Baya ciki. Makaruhi ne? Baya ciki. To a me yake ciki? Mubahi. Cewa abubuwa da yawa suna nan a tsaikon mubahi, Allah subhanahu wataala ya sa su a mubahi, amma akwai mubahin ma da zaka iya sarrafa shi kamar da shi ne mustahabbi. Shan ruwa mubahi ne, amma sai ka ce zan sha ruwan nan saboda neman yardan Allah, in ji ƙarfi don in yi wa Allah bauta, sai ya canza ya zama mai mustahabbi. So abubuwa da yawa shine a nan gurin yake cewa tarbiyya baya cikin wa'annan, yana cikin wajibai ne, ba ma mustahabbi ba ne, ba ma mubahi ba ne. A'a, la yu'khadh ala tarki aw yurkhas fi adam al-ityan bihi. A'a, dole ne mutum ya aikata ta yanda za a kama shi in ya ƙin tarbiyya, za a hukunta shi kamar yadda in ya aikata zai samu lada. Bal insanu mas'ulun an tarbiyyata auladihi, kowane mutum abin tambaya ne akan tarbiyyar 'ya'yayensa. Imamu Ali bin Hussein Zain al-Abidin a cikin littafin shi na Risalatul Huquq da ya zo yake faɗi, yake cewa wa haqqu waladika an ta'lam annahu mink, yana daga haƙƙin ɗanka a kanka ka sani cewa wannan dai ɗan daga gare ka yake. Mudafun ilayka fi ajil dunya bi khairi wa sharri, za a jingina maka shi a wannan duniyan, in ya aikata alheri ko sharri za a ce ai dan wane ne. Har ma Hausawa maimakon su zaki mutum sai su zagi uwan shi ko su zagi uwan mutum, alhali ba uwar ta yi aikin ba fa. Haka Hausawa suke, ka ci kaza kaza sai su zagi, wanda kuskure ne da jahilci da ake yi. Wa innaka mas'ulun amma wallaitahu min husn al-adab, kai ɗin nan za a tambaye ka kan yanda kai mishi tarbiyya mai kyau, wa dalala ala rabbihi azza wa jal, kuma nuna mishi Allah da kai mai girma da ɗaukaka, wal ma'unatu lahu ala ta'atihi, da yanda ka taimaka wa ɗanka wajen yi wa Allah da'a. Fa'amal fi amrihi amala man ya'lam annahu musabun, ka yi ƙoƙari ka aikata abin da ya dace a lamarin ɗanka da ‘ya'yayenka, amalu man ya'lam annahu musabun alal ihsani ilai, wanda zai aikata abu yana sane cewa Allah zai bashi lada akan abin da ya aikata na ihsani zuwa ga ɗan, mu'aqabun alal isa'ati ilai, kuma za a mai uquba kan cutar da ɗansa da yayi. Fa'alam ayyuhal insan, ka sani ya kai mutum, innaka idza ahsanta tarbiyata auladik, idan ka kyautata tarbiyyar ƴaƴayenka, wa asbaha waladuka rajulan tayyiban saliha, ɗanka ya zama mutum nagari salihi, fa innahu yanfa'uk, to wallahi wannan ɗin zai maka amfani duniyarka da lahira, duniyan wa akhiratan, a duniyarka da lahirarka. Fa fi duniya, tun a duniya dai, in amila ibnuka amalan saliha, idan ɗanka ya aikata wani aiki ingantacce mai kyau, qala lahum nasu rahimallahu abaka, za ka ga mutane suna yi ma addu'a. Ba haka ake yi ba? Kai, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya yi maka albarka, ya ji kan iyayenka. Sai ka ga ana taimaka addu'a. Bil idafati ila annahu, ƙari kuma cewa shi ɗan sayu'inuka hina tatlub minhu ma'una, in ya zama mai tarbiyya zai taimake ka lokacin da ka nemi taimakonsa, wanda wannan ne muhimmancin, zai amfane ka a rayuwarka ta gaba. Za ka samu ma al'asafu shadid mun fi karfafan janibin duniyanci a ɓangaren 'ya'yanmu, ɓangaren da ya shafi lahirarsu ba mu cika damuwa da shi ba. Shi ya ma za a ga ana ta tsaya da iyaye akan kuɗin makarantar islamiyya, amma na boko kafin time ɗin ka riga ka shirya. Me yasa? Saboda yana gina duniyar yaron ne, saboda me? Saboda in ya samu babban mukami za a yi mishi ne, To bai san kuma in bai sami tarbiyya ba, ha in yi aure sai matar ta janye shi, ko ba haka bane? Sai zamana ka gina ma wata, ka ga ba tausayi, sai wallahi wannan tsohon haka za su dinga ganin ku, wayannan tsofaffin, kaga babu wani nau'i na jin kai da tarbiyya. Akan samu wasu mutane salihai. In mace ta zama saliha ba ƙaramin kanzi ba ne. Wata kisa da na taɓa gani mai kyau na darasi, sai zama na shi uban ya yi wa ‘yarsa tarbiyya mai kyau, yarinyar nan tana da tarbiyya, ya sadaukar da rayuwar shi wajen gina ta. Sai zama na nurse ce, Balarabe ya ce nurse, ya gina ta akan kar ta zama aikinta don neman abin duniya kawai, ta zama tana hidima wa ɗan adam, ta zama mai ɗabi'un ƙwarai, duk abin da za ta yi don ta kyautata wa mutane shi take kai. Sai da ta sai wasu kayayyaki, tana aiki a wani private babban asibiti, sai ya zama na tasi a albashinta ta tanaji kayayyaki daban-daban, irin abubuwan gaggawan nan da ake buƙata, emergency case, saboda da makotansu musamman marasa galihu, idan matsaloli ya tashi aka gayyace ta dandanan ko maganin masu ga ta rubuta, kuma ita za ta ba mutum gwargwadon abin da za ta yi. Sai zama na wannan ne halinta. Da Allah ya tashi yi mata sakayya, sai zama na aka ɗauke ta aiki a wani babban asibiti. Mai asibitin wani babban mai kuɗi ne, ‘yar ma likita ce shi. Sannan babban consultant asibitin shi kuma sai zama yana son wannan ‘yar. Ya shagaltu janibin boko ne kawai a gabansa, ba ya da lokacin kuma zuwa gida ma wajen iyalansa, mahaifiyarsa, ba ya da lokacin mahaifiyarsa a rayuwarsa. Gaba ɗaya rayuwar shi aikinsa, in ya tashi daga wajen aiki yana da gidansa ya zauna, bai aure ba. Sai ya dace da wannan yarinyar mai kyawawan ɗabi'un nan, ita nurse ce, bata kai matsayin likita ba, tana aiki a asibitin. Rannan sai aka kira waya, mahaifiyar wannan likitan ba lafiya. Ƙanwarta ta kira kan cewa ya samu lokaci ya je duba ta, kuma ta san halin shi da ayyuka sun mai yawa. Sai ita wannan nurse ɗin sai ta rubuta adireshi, da aka tashi sai ta je gidan, sai ta shiga jinyar matar ba tare ma da ta gaya wa likitan ba, saboda mai ya dace da halinta. Sai ta nuna wa uwar cewa shi likitan ne ya turo ta, kullum za ta je da sassafe kafin ta zo aiki sai ta je ta duba ta, ta warke, ta yi jinyar ta sarai. Ran nan sai uwar ta kira likitan, ta riga ta shaƙu da ita, ko da yaushe suna zuwa. Ita kuma ta yi dan ɗabi'arta ne, ba wai dan wani ya biya ta ba. Sai ta kira likitan nan ɗanta, ta ce ka yarinyar nan da ka turo randa rashin lafiya. Sai ya shiru yana ji, sai ya gane ashe an kira shi ma yau sati ɗaya. Ka ce yarinyar nan da ka turo, wallahi yarinyar kirki ce, zan maka sha'awarta a mata, tana kula da ni sosai. Sai bai ce uwar ba shi ya turo ta ba. Sai ya gane wace ce wannan mata ɗin. Ya ce to, da ya fahimci haka nan sai zo ya mata godiya. Sai kuwa ya lura, ya je ya samu mahaifiyarsa ya ba ta haƙuri a kan rashin samun lokacin zuwa da ita. Ya ce ka ce ai in dai akwai irin wance tana zuwa tana lura da ni, za ta ɗauke min kewarka. Sai zuciyar shi ta tsamfaru da ita, ya ga cewa to in ko Allah ya bashi wannan matar ba ƙaramin fa sa'a zai ba, dan me zai tsaya yana neman waccan? Dan waccan matar, waccan likitan yar mai asibitin tana mishi yanga, ga girman kai, ga ɗabi'unta ba masu kyau bane. Sai ce to ga mai ɗabi'an girma, mai mutunci.
Kawai ran nan sai ya nemi adireshin gidansu, sai ya je gidan. Ya zo ya sallama da mahaifinta, ya shigo. Sai nurse ɗin ta yi mamaki me ya kawo shi. Sai ya roƙi baban, ya ce in dai ba a yi wa wancan miji ba, na zo neman aurenta ne, saboda kuma yarinyar nan tarbiyya gashi gashi. Aka tambaye ta, ita kuma ba ta da dama matsala. Ita ma ta fahimce shi mutumin kirki ne, salihi, yana dai da matsalolin shi na ayyukan shi kaza kaza. A ƙarshe ta auri likita, rayuwarsu ta ƙara inganci. Sai suke kawo misali akan yadda mutum tarbiyyar nan da aka yi da abubuwa, babban likita ne ta aura. So hali yana iya tasiri a wajen mutum, wanda shi ne tarbiyyar da mutum zai ci gajiyar wannan tun a duniyarsa. Shi yasa a nan gurin yake cewa za ka amfana lokacin da kai wa ɗanka tarbiyya mai kyau a duniyance da lahira. Bayan addu'a da za ka dinga samu a duniya, duk abin da ɗanka yi na kirki mutane za su ce Allah ya ji kan babanka, Allah ya ji kan iyayenka. To kuma irin wannan ɗan shi zai taimaka maka bayan girma ya zo. Za ka samu irin wannan ɗan ba mutuwa kai ke so ba. Akwai 'ya'ya da yawa wallahi wanda suka kosa iyayensu su mutu, musamman in kana da masu gidan rana, kai kai wahala ka tara, kuma saboda su suna ganin cewa lokaci yayi da dukiyarsu za ta dawo hannunsu. Akwai su, muna ganin 'ya'yan manyan attajiran nan, a ce ai boss ya faɗi. Waye boss? Kai ne boss. A ce ai an kashe boss, wai Allah ya kashe boss. So akwai hatsarin da ya fi wannan? Wa amma fil akhirah, ya ce amma kuma a lahira, fa'alam annaka musabun alal ihsani ilai, cewa duk abin da yaron nan ya aikata mai kyau za a baka ladan. Ja'a fil hadith al qudsi, ya zo a hadith al qudsi, mar Isa ibn Maryam alayhi salam bi qabrin yu'azzabu sahibahu. Wata rana Annabi Isa ala nabina wa alihi alayhi salam ya wuce wani kabari ana yi wa mai kabarin azaba, sai wuce. Summa marra alaihi min qabil, shekara mai zuwa sai ya zo ya wuce. Ba da amin, bayan ya shekara, fa iza huwa laysa yu'azzab, sai samu yanzu a kabarin kuma ba a ma wannan mutumin azaba. Fa qala ya rab, marartu bi hadha al-qabr ami awwal wa huwa yu'azzab. Yace ya Ubangiji, na wuce wannan kabarin a shekarar da ta wuce, shekarar farko na samu ana mai azaba. Wa marartu hadha bihi al'am, yanzu kuma na wuce da shi a wannan shekaran, fa iza huwa laysa yu'azzab, sai na samu ba a mai azaba. Fa awha Allahu ilai, sai Allah ya mai wahayi, ya ruh Allah, ya kai ruhun Allah, innahu adraka waladan lahu fa aslaha tariqan. Yana da wani ɗani da ya haifa, sai ɗan ya gyara hanya. Wa awa yatiman, ya jibinci lamarin wasu marayu, yana riƙe su, yana renan su. Fa ghafartu lahu bima amila ibni, sai na gafarta masa albarkacin abin da ɗansa yi. Kaga aikin ɗayan da yake samuwa uba. So akwai abin da ya fi wannan ɗin. Don haka duk abin da mutum zai yi, mu yi ƙoƙari mu ga mun haifar da ‘'ya'yaye salihai waɗanda haihuwarsu zai taimake mu. An ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khamsatun fi quburihim wa thawabihim yajri ila diwanihim min ghairi gharsin nakhlan wa min hafarin bi'irin. Yake cewa khamsatun, akwai wasu abubuwa guda biyar, fi quburihim, wa'annan mutanen guda biyar a cikin kabarurukan su, wa sawabuhum yajri ila diwanihim, zai zama ladan da suka aikata yana gudana a cikin account ɗinsu. A wasu zamani ya ce a diwaninsu, amma mu a nan za mu ce suna lahira, bankinsu yana ci gaba da aiko musu da alert. Na san yanzu an san alert ko? Da text ya shigo, mutum yana tsammanin alert, sai tsammanin ne To a lahira akwai alatu wanda ya fi kowanne daɗi. Ya ce to su wayannan biyar ɗin suna cikin kabarurrukansu suna ganin alat. Na ɗaya, man garasa nakhlan, wanda ya dasa bishiyar dabino, ana amfana. Wannan an kawo shi a misali ne, wata bishiya mai 'ya'ya wanda mutum zai mutane tana fitar da 'ya'yanta ana amfana da shi, sun mangwaro suwaye duka. Wa man hafara bi'iran, wanda ya buɗe ya haƙa rijiya ko bohol, mutane na amfana. Wa man bana masjidan, haka nan wanda ya gina masallaci. Wa man kataba mushafan, wanda ya rubuta littafi. Wa man khallafa ibnan saliha, haka nan wanda ya khalafa ya bar ɗa salihi yana aikin ƙwarai, yana kabarinsa yana samun lada. Wala shakka, ba shakka, anna kulla abin, dukkan uba, ya tamanna min a'maqi qalbihi, yana fata yana buri a cikin zuciyarsa, haka nan ma uwa, an yakuna auladuhu mu'minina salihin, ya zama ƴaƴayensa mu'minai salihai. Har ma yana cikin addu'an Qur'ani, Suratul Furqan ayata 74, muna faɗin wannan: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin. Ya Allah, ka bamu a cikin matayenmu da zuri'anmu ababen da za su sanyaya mana farin ciki. Walakin al-mushkila, sai dai abin da yake mushkila, annal kasir min al-aba, da yawa daga iyaye, qad yaghfalu tarbiyata auladi, sai ga ya gafala akan yi wa 'ya'yansa tarbiyya. Wa zalika li shighalihim bi umuril ma'ash, wannan kuma saboda shagaltuwa da harkar rayuwa, neman abinci. Wani in ya fita tun dare, tun sassafe sai dare, sai yaran sun yi bacci zai dawo. Wannan matsala ce ta rayuwa. Allah ya yaye, ya ba da damammakin da iyaye za su zama suna da wani nau'i na faraga da za su samu lokuta a mako akalla suna zama da iyalansu. Mimma yu'addi ila zuhuri jailin ha'ir, wanda haka zai haifar da wanzuwan wani generation, wasu al'umma ha'ir waɗanda suke a ruɗe, la ya'rif lahu hadafan, bai san ma hadafin shi a rayuwa ba, wala tariqan, bai san hanyar da zai bi ya cetu ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ya Ali, la'anallahu walidaini hamala waladihima ala uquqihima. Ya kai Ali, Allah ya tsine wa uwa da uban da suka ɗaura ɗansu ya zama yana cin haƙƙinsu. Wannan kamar yana da buƙatar dogon bayani, kuma lokacin ya ƙare, zan tsaya a nan saboda wannan akwai iyaye da yawa waɗanda su suke sabbaba wa 'ya'yansu su zama mai ba sa musu biyayya. To wannan ɗin illa ne. Don haka za mu yi maganin shi a darasi na gaba insha Allah. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mana ina da ɗan tambaya akan kamar yaron da ya samu kanshi da genotype mai muni.
Na'am.
Aka haife shi a cikin wannan yanayi mai muni. To environment yana iya canza shi?
Kwarai da gaske, da addu'a da abubuwa duk suna canzawa, suna tasiri. Ai abubuwa wannan mun faɗa muka ce yawanci shine al'ada, amma ko a darasin da ya gabata wanda muka yi, mun yi maganan cewa ga Mu'awiya nan, kin ga genetic ɗin shi gaba ɗaya mara kyau ne. Mu'awiya Tusani, Yazidu ne ya haife shi, kowa ya san ya Yazidu yake. Yazidu kuma Mu'awiya, ga dai tsarin Amma Allah subhanahu wataala ya sa ya canza, balantana ya samu kanshi akan yana zuwa yana halartar irin gurare masu albarka. Shi yasa ake son duka mutane, makota da sauransu, su zama sun yi aiki babba. In wani mutum ɗaya ya shirya ta hanyar ka, to Allah yana jibge maka ladar da ke. Misali, kun ga wani yaro, su gidansu ga yanda yake, ka san tarbiyyar 'ya'yanka yanda take, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da 'ya'yayenka wajen jawo su, ku taimaka ma yaron ya zama ya gyara hali. Wasu yaran za ka ga albarkacin 'ya'yaye salihai da suka samu, kamar yadda mutum yana lalacewa in ya ci karo da mugun yaro, to haka ma akan samu akasi. Kaga yaro gidansu ba tarbiyya, ga yanayin, amma sakamakon ya haɗu da masu tarbiyya sai Allah ya kimsa mishi wannan ɗan. Shi yasa ake son kai yadda za ka yi wa 'ya'yanka addu'a da tarbiyya, ka yi wa 'ya'yan maƙotanka wannan. Duk wanda ka sani ka dinga yi mishi addu'a, Allah yana ansa ta addu'ar da kai. Har ma aka ce addu'ar da za ka yi wa wani an fi karɓar tafiye da wanda za ka yi wa kanka. Har ma yana cikin formula, in kana son Allah ya yi maka wani abu, to a maimakon kai ka roƙan ma kanka, sai ka roƙa ma wani Allah ka bashi. Akwai mala'ikun da Allah ya aje su ce amin wa laka mislu, Allah ka ansa, kai ma Allah ka ba ya baka irin wanda ka roƙa ma wancan ɗin. Kaga lokacin da ka roƙa ma ɗan wani ya gyaru da ire-iren wannan, to abin zai bi ka, zai gyara ɗanka insha Allah. Allah ya sa mu dace, a sha ruwa lafiya. Amin, amin, amin.